Wannan shine shiri na 10, kuma yau za mu yi magana game da Talha bin Ubaidillah, ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna, ɗaya daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya yadda da su, ɗaya daga cikin mutanen nan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya su suka kasance su ne majalisar shura, su ne king makers, wanda suka taru suka zaɓi Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda. Mun yi magana shi a wancan lokacin, muka ce yana cikin wa'ancan mutanen, kuma mun faɗi rawar da ya taka wajen zaɓen shugaba bayan Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda. Sayyidina Talha bin Ubaidillah yana cikin almuhajiruna, mutanen da suka hijira daga Makka suka koma Madina. Watan duk wa'annan asharatul mubashshiruna bil janna mutanen Makka ne wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina. Talha suna ne Talha bin Ubaidillah bin Uthman bin Amr bin Ka'ab bin Sa'id bin Tamim bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinana al-Qurashi at-Taimi. Watan shi ma yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kakan shi Murra, kamar yadda da yawa cikin sahabbai suke haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kakansu Murra. Baƙuraishe ne kuma yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nasabar shi. Talha bin Ubaidillah a siffan shi an siffanta shi da cewa mutum ne mai yawan gashi, mai kyawun fuska, mai yawan gashi, mutum ne wanda ba fari fat ba, mutum ne wanda yake yana da surkin baki-baki a jikin shi in ka gan shi, kamar da irin yadda mafi yawan Larabawa suke ko mutanen Indiya, watan ba fari ne fat ba a siffar jikin shi. Sannan mutum ne mai saurin tafiya, mutum ne mai ƙarfi a jikin shi. Wannan kaɗan daga cikin siffofin jikin shi da malaman tarihi suka faɗi. Talha bin Ubaidillah ya yi abubuwa da yawa na bajinta da taimakon addinin musulunci da har yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga shi cikin aljanna. Kafin nan Talha bin Ubaidillah yana cikin mutanen da suka fara musulunta, watan tun farko farkon musulunci suka musulunta. Kamar yadda muka faɗi, Talha bin Ubaidillah sun musulunta ne ta hanyar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda. Sayyidina Abubakar mutane da yawa suka musulunta ta hannun shi don shi alheran shi suka yi yawa, kuma don shi falalar shi tanninku. Akwai hadisi da Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Dalailin Nubuwa, haka nan wannan kisa Ibn Kathir ya kawo ta cikin Bidaya wan Nihaya, wadda take magana game da musuluncin Talha bin Ubaidillah. Wata shi musuluncin shi abin mamaki ne, domin ya jiyo musulunci ne a wani gari daban wanda yake ya jiyo daga mallaman Yahudawa suna ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Imam al-Baihaqi ya rawaito shi zuwa ga Talha bin Ubaidillah yana ba da labari da kai shi, ya ce hadartu suqan bi Basra, na halarci wata kasuwa a Basra, Basra cikin garin Iraki, a lokacin Yahudawa a wurin. Fa idza rahibun fi sawma'atihi yaqulu, sai ga wani malamin Yahudawa a cikin wajen bauta tai, sai yana faɗin salu ahla hadha al-mawsim afihim ahadun min ahli al-haram, ku tambayi mutanen nan masu cin kasuwa cikin su akwai wanda ya zo daga Makka, akwai ɗan Makka cikin su. Qala Talhatu qultu na'am ana, sai Talha ya ce eh ga ni ɗan Makka nake. Fa qala hal zahara Ahmadu ba'du, sai a wannan malamin na Yahuda ya ce mai Ahmad ya hito, Ahmad ya fito a can garin ku na Makka. Qultu wa man Ahmad, sai ce wane ne Ahmad? Qala Ibnu Abdullah ibn Abdul Muttalib, Ahmad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wata an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin At-Taura ne da Ahmad. Wa rasulun ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Don haka su kuma Talha a nan Makka suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da Muhammad. Don haka sai ji ai wani sabon suna Ahmad, sai ce waye Ahmad? Sai ce Ibnu Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hadha shahru alladhi yakhruju fihi, a wannan lokacin ko wannan watan zai fito, ga yadda muka karanta a littattafanmu na Yahudawa. Wa huwa akhirul anbiya'i, shine ƙarshen annabawa, shine annabi na ƙarshe. Makhrajuhu min al-haram, zai fito daga haram, daga Makka. Wa muhajiruhu ila nakhlin wa harrin, zai tafi, zai hijira zuwa ga inda adda dabinai da yawa da wani gari da adda zafi, Madina kenan. Fa iyyaka an tusbaqa ilaihi, to ine maka shaida kakka yadda a riga ka, in ya fito kakka yadda a riga ka yadda da shi. Qala Talhatun fa waqa'a fi qalbi ma qala, sai Talha ya ce sai wannan magana ta shiga cikin zuciyata cewa fa ga ina nan Basara ana wannan. Sai ya ce fa kharajtu sari'an hatta qadimtu Makka, ni fito da Basara da sauri har ni dawo Makka. Fa qultu hal kana min hadith, sai tambayi mutane akwai wani sabon labari a gari ne, a garin nan kuwa, saboda labarin can da yana tambayar mutane akwai wani sabon labari a gari da ya dawo Makka. Qalu na'am, Muhammad ibn Abdullahi al-Aminu tanabba'a, cewa Muhammad bin Abdullahi amintaccen nan da muka sani yanzu kan ya hito ya ce annabi ne, ya ce ya aiko mai.
Wa qad tabi'ahu Ibnu Abi Quhafa, kuma Ibnu Abi Quhafa Abubakar kenan ya yadda da shi, shi ma ya bi shi. Qala fa kharajtu hatta qadimtu ala Abi Bakr. Sai Talha bin Ubaidillah sai ce ni fito har ni je gidan Abubakar, ni sauri na haɗu da Abubakar. Fa qultu ittabata hadha ar-rajul, nace ka bi wannan mutumin kai Abubakar? Qala na'am, sai ce na bi shi, na yadda da shi. Fantalaqa bihi fa adkhala alaihi fattaba'ahu fa innahu yad'u fattabi'u fa innahu yad'u ila al-haqqi. Sai ce fantaliq ilaihi, sai a sai na Abubakar ya ce ma Talha bin Ubaidillah, kai ma kai sauri ka tafi inda shike ka bi shi, hakika kira yake zuwa ga gaskiya. Fa akhbarahu Talhatu bima qala ar-rahib, sai Talha ya gaya masa na Abubakar ga kufa abin da wani mallamin Yahudawa ya ce a Basra da ni dawo yanzu, ka ji ma abin da ya dawo da ni. Fa kharaja Abubakar bi Talha, sai sayyidina Abubakar ya fita da shi sayyidina Talha. Fa dakhala bihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa aslama Talha, sai aka shiga da shi Talha inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Talha ya musulunta. Fa akhbara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala rahib, sai Talha ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da wancan malamin na Yahudawa ya ce. Fa surra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, sai aka faranta ma Annabi rai, Annabi ya farin ciki da haka. Ya kun ga a musulunta ce akwai wata karama da Allah ya keɓanta shi da shi, kuma wata mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wani labari da ke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a Yahudawa sun san shi, an faɗe shi cikin littafansu, an faɗi siffofin shi, kuma ga ya jiyo labarin daga wani gari, daga garin Basra, inda wa'annan malaman. Talha bin Ubaidillah ya musulunta, kyautata musulunci ne kamar yadda muka faɗi na cikin na farko ga musulunta, amma kuma wannan bai wa mutanen Makka daɗi ba, da ƴan uwan shi sun azabtar da shi, sun ba shi wahala. Akwai wani mutum da ake cewa Ibn al-Adawiyya, shi ya taba Talha bin Ubaidillah wahala, ya ɗaure shi, ya ba shi wahala saboda ya musulunta. Sannan mahaifiyar Talha ita ma bata ji daɗin musulunta ta ba, ta yi ta kuka, ta yi ta neman ya dawo. Amma da ikon Allah da iyawa Allah da Talha ya dage akan musulunci da fahimtar da mahaifiyar shi, sai ga mahaifiyar shi ita ma ta zo daga baya, ita ma daga baya ta musulunta. Ana nan zaune a Makka ana musulunci da wahala, Talha bin Ubaidillah yana shan wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baka addu'a ga Ibn al-Adawiyya saboda da yake wahalar da Sayyidina Talha bin Ubaidillah, amma Sayyidina Talha bin Ubaidillah ya dage. Wannan ɗaya daga cikin darasin da za mu ɗauka cikin rayuwar shi shine dagewa, ko da an dame ka, ko da an zage ka. Mun ji Sayyidina Umar lokacin da muka ce musulunta, shi ba wanda ya dame shi, domin Sayyidina Umar wanda ake tsoro ne, mai ƙarfi ne, mai jarunta ne, wadda ta fi jarunta sauran mutane. Su ma wa'annan sauran suna da jarunta, jaruntarsu shine dagewa, komi wahala, komi azabtar da ni da ake, ina tabbata abu gaskiya ne sai na bi. Jigaye da mahaifiyar shi da masu bashi, mahaifiyar shi ta zo daga baya ta musulunta, masu bashi wahala sun yi sun yi sun gaji, kuma ya tabbata akan musulunci, har yau yana cikin mutum 10 na farko masu falala a musulunci cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Lokacin da hijira ta yi, Talha bin Ubaidillah ya yi hijira, ya zo ya koma Madina. Cikin falalar Talha bin Ubaidillah akwai yadda da falalar wani, watan babu hasada. Yau cikin mutane na ƙwarai na kirki wanda za a tambaye ka game da wani wanda yake tare da shi kuke, ka faɗi abin ƙwarai, wato wanda yake kuna da matsayi ɗaya, kowa zai so ya wuce matsayi ne. A hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam al-Hakim, kuma ya ce sahihi ne ala sharɗi shaykhaini, haka Imam Zahabi ya ce sahihun ala sharɗi Muslim, cewa Talha bin Ubaidillah yana zamne, fa dakhala alaihi rajulun faqala, sai wani mutum ya shigo inda shi sai ya ce mai, ya Aba Muhammad, ma nadari hadha al-yamani a'lamu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam am antum? Yace ban sani ba wannan dan Yaman, yana nufin Abu Huraira, shin shi ya fi sanin manzon Allah ko kuka fi sanin manzon Allah? Kullum sai ka ji Abu Huraira yana ta faɗin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Talha, sai Talha ya ce wallahi ma yashukku annahu sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam nasma. Yace mutum ɗaya baya shakka cewa Abu Huraira ya ji hadisai ga Annabi da mu ba mu ji ba. Watan da wani ya kama mai, Abu Huraira ya fi yawan rawaito hadisai bisa ga Talha bin Ubaidillah. Sai ya ce eh haka yake kullum, sai ya ce Annabi ya faɗi. Sai ya ce a'a wallahi babu mai shakka cewa ya fi mu ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce inna kunna qauman agniya, ya ce mun kasance mu masu wadata ne, muna da kasuwa, lana buyutun wa ahlun, muna da gidaje, muna da iyalai. Kunna na'ati nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam tarafayin nahari thumma narji. Mun kasance muna zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam safe da yamma, sannan sai mu koma inda iyalanmu, mu koma kasuwa da rana. Wa kana Abu Hurairah ta miskinan la mala lahu, shi kuma Abu Hurairah miskini ne, baya da dukiya, wala ahla wala walada, baya da iyalai, baya da yara. Kanat yaduhu ma'a yadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hannun shi tare da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wa kana yaduru ma'ahu haythu dara, yana juya da Annabi duk inda Annabi ya juya, ya Annabi ya tafi ya bi shi, Annabi yana nan yana nan.
Wala yashukku ahadun annahu qad alima ma lam na'lam wa sami'a ma lam nasma. Ɗaya cikin mutane ba zai shakka ba Abu Huraira ya ji abin da ba mu ji ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san abin da ba mu sani ba. Walam yattahimhu ahadun minna annahu yaqulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul. Ɗaya daga cikin mu sahabbai ba mu tuhuma Abu Hurairah cewa yana faɗi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Annabi bai faɗi ba. Wata waya falala da girmamawa cewa ya yarda da cewa Sayyidina Abu Hurairah ya fi shi hadisai saboda wasu dalilai na cewa Sayyidina Abu Hurairah shi a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙaramin mutum ba, ba ƙaramin mai halin ƙwarai ba ake kawo suka tsara ne gare shi, bai karɓa ya ce ai haka yake, ai gani yake kamar a'a, sai ya ce gaskiya ne ya fi mu, kaji dalili, shi kaza kaza ne, mu kaza kaza muke. Wani yana ɗaya daga cikin halayen da ya kamata mu koya daga Talha bin Ubaidillah. Cikin manyan halayen mun ƙirga kyautan shi da yake yana da kyauta, yana da sadaka fi sabilillah. Ya taɓa sayen wata gona, cikin laƙabi ne yana ce mai Dalhatul Fayyid, ya taɓa sayen wasu ruwa yayi sadaka da su. Yau mutane na buƙatar ruwa, suna buƙatar boreholes, rijiyoyi, famfuna. Akwai mutane da suke da kuɗi ba sai gwamnati ta yi ba. Za ga wani unguwa wani mai kuɗi ɗaya zai dinga ba su ruwa. Annabi sansa ya ce afdalus sadaqati sadaqatul ma, mafi girman sadaka sadakar ruwa. Sayyidina Talha bin Ubaidillah yana cikin abin da yayi a rayuwa ta kare Annabi sallallahu alaihi da kare mutunci ne. Yau duk ji wani zindiki yana zagin Annabi sallallahu alaihi, wani yana fifita wani shehi akan Annabi, wani yana kaza kaza, mutum da ke fitowa ya jarunta ya kare, yayi kamar Talha bin Ubaidillah da ya samu aljanna. Ta cikin haka Talha bin Ubaidillah ya samu aljanna. Dole mu kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu nuna muna son shi, mu yi mai biyayya. Ɗaya daga cikin halayen Talha bin Ubaidillah akwai tawazu da kankantar da kai da muka faɗi cikin abin da muka koya. Cikin abin da muka koya ga Talha bin Ubaidillah akwai yadda da falalar wani, watan babu hasada. In wani ya fi na yadda wani ya fi ni. Allah ya haɗa mu da Talha bin Ubaidillah da sauran sahabbai cikin aljanna. Sai mu haɗu a shiri na gaba inda za mu yi magana ga wani sahabi da ake cewa Zubair bin Al-Awwam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.